Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Najeriya ƙasar mu ta gado, wato Najeriya ƙasar uwa da uba. Najeriya ta kasance ƙasa ce wacce Allah ya azurta ta da tattalin arziki kala-kala. Wato sai dai matsalar Najeriya tana fuskantar shugabanni iri-iri daban-daban masu zuwa, a inda kowane sabon shugaba ya zo yana zuwa da nashi irin salon mulkin. To, al'ummar Najeriya suna ta kuka, al'ummar Najeriya suna ta zubar da hawaye sakamakon ba su san ranar da za su kasance suna cikin farin ciki da nishaɗi ba. Al'ummar Najeriya sun kasance bayin Allah ne wa'inda idan za a ba ku labarin halin da suke ciki sai kun zubar musu da hawaye sakamakon tausayi da irin halin da suke fuskanta. A ƙasar Najeriya ita ce za ka zo ana shan wahala, ana karɓan gashi a hannu, ana karɓan gashin kuma a hannu, wato kowa na shan wahala. Amma daga zaran an ce kakar zaɓe ya gabato, za ka ga talaka yana kuka, yana maganar cewa gwamnatin da take kai sai ya yi ƙoƙari ya canza ta, ya samo wanda za ta zo ta share masa hawaye. Amma kuma sau da yawa an sa samun sha bamban, wato saɓani adadin abin da ake tunani. A ƙasar Najeriya ce za a yi zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da ciyamomi da 'yan majalisu, a inda talaka zai yi ƙoƙarin sai ya kawu da wanda yake kan kujera sakamakon zaluncin da yake masa ko kuma mulkin da yake masa bai fahimce shi ba. Zai ce wane muke so, mun kawo sabon ɗan takara wanda muna kyautata masa da zaton cewa idan ya hau kan wannan kujera daga ranar wahala ta ƙare. To ba zan cika ku da surutu ba, idan muka dawo Najeriya a wannan lokaci wanda ta mallaki sabon ango, wato sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau karagar mulki. Tun bayan sanar da cewa Bola Ahmed Tinubu shine ya ci zaɓe zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya a wannan shekara ta 2023, al'ummar Najeriya suka dinga murna da fatan cewa in Allah ya yarda cikin hikima ta Ubangiji dukkanin wahala da azaba da aka karɓa a baya ya zo ƙarshe. Shigar Tinubu ke da wuya ofishi sai ya sanar da cewa ya fa janye tallafin da ake sakawa a cikin ɓangaren man fetur na ƙasar Najeriya. Wannan abu ya harzuƙa al'ummar ƙasa baki ɗaya, ya sa mutane da dama suna tarabbabin shin wani hali za a fuskanta, wani hali za a shiga. To mun jiyo wasu da dama masana tattalin arziki suna maganan cewa kowace shekara ana sanya budget sama da na baya, kuma kowace shekara muna ƙara samun karayar tattalin arziki, sannan kowace shekara muna samun raguwar kuɗaɗen shiga ta ɓangaren mai na NNPC ta faɗa a gwamnatance cewa muna amfani da mai lita miliyan 66 a rana, muna amfani da mai sama da ƙasashe kamar su Indonesia, Egypt, Kenya, Cote d'Ivoire a ɓangare ma na per capita. Sai ka yi hukuncin shan mai muke yi kamar ruwa ko me yake kawo haka. A shekara ta 2019 yadda suka faɗa a gwamnatance shine muna amfani da litan mai miliyan 40 a rana, bambancin shekara uku. Shekaru ukun an samu ƙari na wajen lita miliyan 26 a rana. To yawan a sakarce na ƙaruwa da kashi 50. Za ka iya yi wa kanka hisabi idan abin ya bada ma'ana. Idan aka yi breaking down na wannan nambobi, kowane abin hawa yana shan mai lita 6, wato kowane abin hawa yana tafiyar kilomita 40 a rana sama da Iran. Iran ta ninka na Najeriya su wajen uku zuwa huɗu. Tallafin arziki na per capita. Sannan Iran tana da sararin tituna mafiya tsayi na tafiye-tafiye sama da Najeriya. Najeriya dai ta kasance ƙasa ce mai albarka, wato mai man arzikin man fetur, wanda a baya-bayan nan aka gano cewa an ƙaddamar da sabon gurin matatan mai, wato refinery, wanda Dangote zai jagoranci wannan al'amari. Faruwar wannan abu ya sa al'ummar Najeriya da dama suna murna, suna cewa to samuwar wannan abin za mu samu sauƙin man fetur, tunda a ƙasar mu za a dinga tacewa, kuma a ƙasar mu muke samarwa, za a samar a ƙasa, za a tace a ƙasa. Kun ga ɗan ƙasa zai sha mai cikin sauƙi, sakamakon a baya sai an fitar da shi waje an tace sannan a shigo mana da shi ƙasa Najeriya mu siya. Mutane suna ta murnan cewa hakan za ta kasance, sai ga sanarwar janye tallafi a inda 'yan kasuwa suka ce mai litan mai guda ɗaya ya koma ₦500.
Daga nan mutane suna ta ƙorafin cewa lallai 'yan kasuwa suna da zalunci, gwamnati bata sanar da farashi ba, amma sun zo suna addaban al'umma. Ganin hakan ya sa jama'a suka dinga faɗin albarkacin bakinsu. Daga baya aka ce a jira a tsimayi mai gwamnatin ƙasa za ta ce. Can kwana ɗaya da faruwan al'amari, sai ga sanarwar gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta sanar cewa lalle lalle ɗan Najeriya idan yana so ya sha mai a farashin gwamnati sai ya siya naira 488, sannan idan kuma a farashin 'yan kasuwa ne zai siya naira 500 zuwa 550 zuwa naira 600, ya danganta da yanayin ɓangaren da ake raba man a sassan ƙasa Najeriya. To, talakokin Najeriya dai suna ta kuka, suna ta ƙorafi, suna ta mita, a inda yanzu tafiya idan za ka yi jikinka sai ya gaya maka. Ƙaramar tafiyar da kake biyan naira 2,000 yanzu fa sai ka biya naira 4,000. Tafiyar da kake biyan da naira 5,000 yanzu sai ka biya naira 10,000. Shin ina talaka zai sa kanshi bayan yana ta maganar cewa ya zaɓi gwamnatin da za ta mai adalci? Amma masana tattalin arziki da kuma waɗanda suka fahimci abin da lissafin gwamnatin take nufi shine cewa idan aka yi haƙuri na ɗan ƙaramin lokaci, to dukkanin abin da ake tunanin zai faru ba zai faru ba a ƙasar. Kowa yana kyautata zaton cewa cikin iko na Allah da hikima ta.